Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha ta ta Kano mai albarka, da aiki kafaɗa da kafaɗa tare da sauran jami'an tsaro da kuma al'umma. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Wannan mutum da kuke gani, akwai rahoto da muka samu akan cewa wani ya siyo ƙwaya daga wata jiha a can kudu, ya yi yunƙurin shigowa da ita jihar Kano, wato kasuwar Ƙofar Wambai. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda ya tada 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato na kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin CSP Yakubu Muhammad, DPO na Badawa Division, tare da ba su umarnin lalle lalle a tabbatar da wato an kamo wannan dilan ƙwaya. Wannan ce yasa aka shiga aiki, da ikon Allah da taimakon Allah aka kai ga nasarar wannan kama wannan matashi. Kuma bayan an kama shi, aka same shi da waɗannan kayayyaki da kuke gani, da wannan ƙwayar farko da muke zargin cewa wato tramal ce, ga ta nan kati kati guda 1000, da kuma wannan wato da kuke gani a cikin wannan leda, wato ita ce fara Exol kenan, wadda ita ma ga ta nan fakiti guda 200. To gashi dai za ku ji daga bakin shi. Tashi tsaye, kan magana da ƙarfi. Me sunanka?
Alha Umar.
Da ƙarfi.
Alha Umar.
Shekarunka nawa?
25.
A ina kake da zama?
A Gyaɗi-Gyaɗi.
Ina ne Gyaɗi-Gyaɗi?
Gyaɗi-Gyaɗi na yamma. Gyaɗi-Gyaɗi a nan sunanta kawai.
To nan cikin garin Kano ko?
Eh.
To ga ka a wajen 'yan sanda, laifin me kai?
Eh, an ɗauro ƙwaya ne, mun je mu ansa aka kama ni.
Daga ina ka ɗauro ta?
Daga can Onitsha.
Na?
A Onitsha.
A Onitsha. Ta waye?
Ta wani ce ana ce mai Emeka.
To nan ɗin kuma ta wa aka ɗorowa?
Nan ta wani ce, mun je karɓa ne, ta wanda za a kai ma shi ne ana ce mai Naso.
To yanzu dai waye so ta daga can?
A shi ne ya turo kawai.
In ya turo, wa yake karɓa?
Mun je mu karɓa ne da ni da wanda muke karɓan ɗin shi. Shi wanda zai karɓa ɗin ya gudu ya bani ni na karɓa.
To kai me kake da ita?
To ani mun je ne mu karɓa a je a kai mai wanda za a kai ma, hakan ta faru.
A tsaya mana, kai me kake da ita? Shekaran ka nawa kana wannan harkar?
A ni nan ba ni shekara ba.
Harkar me kake a wannan shekarar to?
Wannan harka ba harka na harkoki ne sun yi.
Eh, gaya mana me kake da ita yanzu. Misali wannan gaba ɗaya. Gaba ɗaya wannan da muka gaga su gaba ɗaya. Kamar a nawa kuka so ta? A nawa ka so ta?
Za ta kai 700,000.
700,000? To nawa kuke sai da ita za ku sayar?
Eh, an ce 90,000 90 ake sayar ta wannan do bas ɗaya.
Shekarar ka nawa kana wannan sana'a ta sayar da ƙwayar?
Bai wuce shekara ɗaya ba zuwa.
To kai misali lissafo mana irin waɗanda kake sayarwa.
Ina ne wannan?
Eh, lissafo mana su.
Ya mutum da muka yi kwando aka hana muka daina saida.
A na wannan ɗin da muka baka da ita.
Yanzu saho yanda ake saida. Wannan.
Nuna mana ita, ɗauko mana ka nuna mana kowace da kake sayar da ita.
Wannan 90,000, wannan haka roll ɗin guda 10. Mai 100 ce.
Mai 100 kenan.
Eh.
To ina jin ka.
Ita ce ake saida bas ɗin 80,000, 90.
80,000, 90 bas ɗaya.
Eh.
To ƙwaya ɗaya fa misali, ƙwaya ɗaya.
To ani ba harkar ƙwaya ɗaya.
Eh, misali in mutum zai sayar ƙwaya ɗaya.
Ban san yadda
Kai kawai dilan kake sayar. To ɗauko waccan kuma wannan, gaya mana yadda kake musu.
Wannan?
Ita wannan ita ya take, nawa ake sayar da ita?
Ita kuma tana 2,000.
Da ƙarfi mana. Na'am?
Tana kaiwa 2,000.
Gaba ɗayanta.
Eh.
Kuma kuna saro ta a kamar nawa?
Eh, to duka dai nan baki ɗaya na 700 ne.
Na'am?
Na 700 ne.
To kai misali kana sha?
A ni ban sha.
Da me da me kake sha?
Ni a ni maganin ban da lafiya kawai.
Eh?
Sai dai ban da lafiya in je a man magani.
In baka da lafiya kana shan ta in baka da lafiya?
A in je a man magani ba.
A wannan ɗin, wannan ƙwayar da aka maka da ita wannan.
Ban sha.
Na'am?
Ba na sha.
To me yasa kake sayarwa waɗansu? Na'am? Me yasa kake sayarwa mutane? Me yasa me ka ido?
Accident ne.
Na'am?
Accident ne da na tun kwanaki.
A me kai accident?
Da mashin.
Da mashin. To kamar yadda kuka ji ya faɗa dama a rahotannin da muke samu, Wato kuɗin suke turawa daga nan sai a ɗauko daga can a lodo a mota sai su zo su sauke. To yanzu gashi dai, wato alhamdulillah, da taimakon al'umma da bayanan da kuka bamu ya zo hannu. Yanzu haka kuma da kuke ganin sa a nan yanzu nan, kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni, wato a nan babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, zan ce kusan an yi bincike da dama a kansa, wanda ya ba da umarni a ɗauke shi yanzu a miƙa shi wato hannun NDLEA domin su ci gaba da gudanar da bincike da kuma gurfanar da shi a gaban kotu. Alhamdulillah, muna godiya ga al'umma, musamman wanda suke bamu bayanai muke kaiwa ga nasara. Saboda haka a ci gaba da sa ido na irin waɗannan mutanen wanda kusan su ne za mu ce ulmul abaisin duk aikata laifuka, duk masu kwacen waya, duk 'yan fashi da makami, ba sa yi idan su baya rufewa sai sun sha irin wannan ƙwayoyi. Kai da Allah saurare ni, kai akwai wata nadama da kake na sai da wani abu?
Ta dabara ba ta dabara.
Nadama, nadama, irin kana ganin kamar akwai nadama?
Akwai nadama, tunda abin da ba ka yi ka je ka faɗa an kama ka da shi, kaga akwai nadama a ciki.
Allah ya kiyaye.